Waɗannan su ne wakilan ƙasar Amerika, mataimakin shugaban ƙasa da kuma ministan harkokin tsaro da kuma jakada na kusa da Trump kenan, wanda suka ziyarci Islamabad a jiya. Don Allah ku duba irin yadda suka zo da motocinsu, saboda zunzurutun ma ba su yadda da Pakistan ɗin ba. Gani suke yi kamar dai irin dai abin da suke yi wa wasu ƙasashe, sai an zauna meeting su harba bom ko kuma su zo su tada zaune tsaye. Wato dai duk wani abin da suke tunanin sun kulla fa, da kuwa da suka yi da Iran ta zo ta warware, ta gane su, ta fara maida musu yaran da suke yi. To zunzurutun wannan rashin yaddan ne fa suka zo da matakan tsaron su, suka zo da motocin su bulletproof, suka zo duk dai wani kai daidai da abincin su, aka ce har ruwan shan su da shi suka zo. Abu dai a tsorace, su kansu ba su yarda da kansu ba. Ku kun san da cewa idan ba Jamhuriyar Musulunci ba, babu wacce za ta ɗauko mataimakin shugaban ƙasa. Wallahi Iran idan cewa ta yi shugaban ƙasar da kansa ya zo, wallahi sai ya zo. Idan cewa ta yi ya zo, wallahi sai ya zo. To dai kun gani, zunzurutun cewa sun tabbatar da cewa sun san abin da suka kulla, kuma suna tunanin abin da suka kulla fa an warware kuma an ƙara kulla musu. Yau ga da abin da suka zo da motocinsu da jirgin samansu da ruwan sansu, duk wani abu nasu, har da ma wanda bodyguard ɗinsu da kwamfutocinsu da komai. Kai, wallahi ko iya wannan mun ci nasara. Ga kuma wakilan ita kanta Pakistan ɗin, kuma ga wakilan Iran ɗin nan. Ga sanan su ma inda aka zo aka zazzauna, inda kowa an kawo shi, za a zo a tattauna akan a tattauna ɗin. Gashi nan kuma yanzu insha Allah komai ya ci gaba. Wallahi wani abu sai Jamhuriyar Musulunci. Allah, ku riƙe Allah. Wallahi duk wanda ya riƙe Allah, ba wanda ya ishe ga bayansa. Yau dai ga Jamhuriyar Musulunci ta kai ta kawo, sai ta zaɓa. Bayan ta zaɓa ɗin ma, ko ana so ko ba a so, sai an taso ɗin. Amma a tasowar, kai kanka ka san da cewa a yanzu haka idan aka ce musu ket, wallahi fita za su yi da gudu ko kuma saki fitsari a zaune, saboda zunzurutun tsoro. Su yanzu gani suke har a zo a gama tattauna wannan fa za a kawo hari. Abin da dai suke yi dai, sun tabbatar da cewa yanzu an yi musu. Ka san idan ka tabbatar da mutum mugu ne, ka nuna mai kuma ka san muguntarsa kuma ka fisa muguntan, to duk duniya ba wanda zai fi tsoro in ba kai ba, saboda kai ka san sa, ka san takunsa, ka san motsinsa. Shi yasa aka ce ka tsoraci wanda ya san halinka, ka tsoraci kuma wanda ya san irin makircin da kake makirta. Idan kai sake ya juyo kanka, to ka shiga uku. To abin da ake yanzu tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci kenan. Ta taso da su, sun zo, kuma dole su zo din, kuma dole su bi sharuɗoɗi din, kuma dole a tsayar da yaƙin, saboda idan ba haka ba rangar za a yi. Kimar da mutuncin da komai dadda cewa ga da dai mun san kawai za a je shan shayi ne a ƙara komawa. Yadda za su je su shirya, su ma ka za je su shirya. Yadda za su je su kai, dole fa sai sun bi biyayya, dole ne, dole ne, saboda duk abin da zaka buga ka tuna, ka tuna. To ita Jamhuriyar Musulunci ta dame su, ta danne, ta sani kuma ta sani. Idan kuma suka ce za su tada din, shafe su za a yi. Sun san an san tafi ƙarfin su din. Ƙasa ɗaya, ƙasa 11, har da walfawa a ciki, har da wata zuciyar duniya ga baki ɗaya, wacce ita ba wanda ya isa ya hana ta, ba kuma wanda ya isa ya sa ta. Yau gashi an hana ta, an sa ta, kuma dole ta yadda, kuma ta zo ta durƙusa. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wato jama'a, dole kanwan naki. A ci gaba da tattaunawa da ake tsakanin ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci, wanda a yanzu nan, a yau ɗin nan cikin daren nan, inda ga wakilan Iran nan sun riga sun sauka. A cikin sharuɗoɗi da Iran da ta ba da bayan wa'ancan guda 10, kafin a kai fagen da za a zo a tattauna a yanzu, bayan wa'ancan guda 10 da ƙasar Amerika ta fito ta ce ta yarda da su, ta ƙara wasu guda biyu wanda ƙasar Amerika sai da ta tabbatar da cewa ta yarda da su, ta yarda da su, sannan aka yarda da wannan yarjejeniyar. Kuma sannan Iran sai da ta mika bukatunta, ƙasar America din ta karɓa. Wato za ku ji Trump yana ta ihun shi, shi sai an yi kaza, shi an yi kaza. Ku rabu da wannan mahaukacin. Amma ta ƙasa su sun san irin yadda suke maganganun su na gaskiya da gaskiya ta ƙasa. Amma ta Western media, saboda kar a ce mu gudu ne ko kuma in ce ya sun tsorata ne, shine suke tafarta wannan maganganun. To bari ku ji asalin dalilin da ya sa ma ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta yadda ma a zo a tattauna bayan wancan tattaunawa. Kun san a shekaran jiya mun kawo muku bidiyon cewa an riga an yanke tattaunawa, an yaga kwalin ma baki ɗaya, wanda kowane ɓangare ya ci gaba da kaiwa kowane ɓangare hari. To bayan nan suka dinga bin Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci, sannan ta yadda aka dawo da tattaunawa. To dalilai nawa ne bayan guda 10 da aka ce a tattauna da su? Bayan guda 10, dalilai biyu da aka kawo wani kala ne? Dalilai na farko, dalili na farko wanda Iran ta ce sai an yarda da shi sannan za ta sauka a Islamabad ta Pakistan a tattauna ɗin nan. Dalili na farko shine da ƙasar Iran ta ce ba za ta zo a tattauna da ita ba sai idan an tsagaita wuta tsakanin ƙasar Lebanon da sai hare-haren, sai ƙasar mamaya ta daina kai hare-hare zuwa ƙasar Lebanon, sannan za ta yadda ma zo a yi tattaunawan, wanda a ƙarshe ƙasar America ta yadda, kuma ƙasar mamaya ta daina kai hare-hare, wato kan talakawa kenan. Amma fa a bakin boda tsakanin soja da soja.
Kuma da missile fa ana fafatawa, kaiwa hari wajen benaye anguwar talakawan nan yau babu shi tun jiya. Ƙasar American ta yi wa ƙasar mamaya magana, ƙasar mamaya ta dakata da wannan, bata kai wannan hare-haren na rashin mutunci ba. Dalili na biyu shine kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci sai da ta tabbatar da cewa to a cikin mutanen da za a tattauna da shi fa, Trump ba zai tura musu irin mutanen da ya ga dama ba, kamar irin ƙasashen da ya ga dama, wanda ya ga dama shi zai tura, wani ma ba wani matsayi ne da shi ba. Jamhuriyar Musulunci sai da ta tabbatar da cewa wanda za su zo wannan tattaunawan akwai mataimakin ƙasar America. Mataimakin ƙasar America wanda daga Trump sai shi, shine zai zo tattauna wannan. Sannan kuma na biyu sai wakilin harkokin tsaro, wato na ƙasar America, wanda shi ma sai da ya zo, ministan harkokin tsaro na ƙasar America. Kuma sannan sai jakada na Trump kenan, shi ba da shi, wanda duk wani abubuwa na Trump shine yake yi. Sai da Jamhuriyar Musulunci ta ce da shi, sai da ta ɗauko manya-manyan mutane guda uku nan. Sannan ƙasar Iran a Jamhuriyar America ta ce ta yadda kuma ta ba da su, wanda tuntuni jiya suka sauka, tun da suka yi suka sauka, ko ce tun jiya da daddare, wanda sai yanzu nan ita kuma wakilin Iran suka sauka a cikin daren nan. Wakilan Iran su ne akwai sifikan Jamhuriyar Musulunci da shi a ciki, da kuma ministan harkokin waje na Iran shi ma da shi a ciki, da kuma ministan harkokin tsaro na ƙasar shi ma da shi a ciki. Idan muka zo ƙasar Pakistan kuma, akwai shugaban ƙasar Pakistan, kun gane ko, akwai hafsan sojojin tsaro na ƙasar Pakistan gabaki ɗaya, sannan kuma sai ministan harkokin tsaro. Mutum tara ne a yanzu haka manya-manya na duniya wanda suka sauka a Islamabad ta wanda a yanzu haka ana nan ana ƙoƙarin tattaunawa, ko kuma ana tattaunawa a taƙaice. Wato kun gane, bayan wancan bukatun ƙwaya 10 da suka ce sun yarda da shi, amma suka koma ta gefe suna ta kai mugayen hari. Sannan Iran ta kawo guda biyu, ta ce idan ba a yarda da su ba, babu yanda za a yi a yi wannan tattaunawan. Kuma dole suka yarda, kuma dole suka mika. Wato idan suka tura wakilansu, haƙuri suke ba Iran akan su yi haƙuri su zo a tattauna. Amma idan ya zo media, irin wannan haukan nashi da wannan maganganun nashi da ya dinga yi, mu ba za mu yadda ba, mu ba za mu yi kaza ba, wallahi dole sai sun yi. Sannan aka yadda za a tsagaita wutan. Kuma sannan Iran ta ba da sharaɗinta, kuma sun riga sun yadda. Wanda kuma yawwa, dalili na uku kuma shine za a daskarar mata wato kuɗaɗenta da ƙasashe suka riƙe, musamman ƙasashen Larabawa. Akwai bankunanta na harkokin kasuwanci, kuɗaɗenta da suka daskarar da shi, suka ce dalilin asarar da aka yi musu za su riƙe wannan kuɗaɗen, musamman wannan kuɗaɗen da kuma kuɗaɗensu da suke ƙasashen da ƙasar America take ji da shi, wanda duk sun riƙe shi dalilin wannan abin, wato sun cinye su. Sai da ƙasar Iran ta ce sai an ba da wannan kuɗaɗen, an dawo da su, an kunce su, sannan za su yadda da wannan kuɗaɗen, sannan da wannan tattaunawa. To sai da ƙasar America ta yadda ta saki wannan kuɗaɗen da ta daskarar musu da su. Kuna ji na ai? Sai ta ce ta yadda da wannan kuɗaɗen nata, saboda akwai kamfanin, akwai bankunanta na ƙasa a ƙasashen duniya, akwai kamfaninnikanta da bankunanta da harkokin kasuwancinta a duk duniya, wanda kuma inda da fara faɗan nan suka ce sun riƙe shi a bisa asarar da aka yi musu. To yanzu sai da aka saken musu wannan kuɗaɗen nasu, sannan suka yadda aka zo aka fara tattauna wannan. Wato jama'a fa, ko yanzu aka gama mun yi nasara. Yanzu dai ku duba irin ƙasa Iran ita kaɗai. A cikin sharaɗin American ya fi ƙwaya 100, guda ɗaya kawai aka karɓa nata. Yanzu gashi nan kusan guda 13, da shekaran jiya 10 ne, yanzu kuma an zo an ƙara ukun, kuma gashi an yadda a hakan, kuma an yadda a je a sake tattaunawa. Wannan tattaunawa fa ba wai ta dindindin bace, ta sati 2 ce. Sannan kuma za a zo a ga wani irin tattaunawa za a yi wanda za a zauna har abada babu faɗa. Babu faɗa. Kuma mun san wannan abin da ba zai yiwu ba ne, saboda ƙasar mamaya dai lokacin ta ne yayi, American dai lokacin ta ne yayi. Kuma kun san cewa ba za ta taɓa yadda ba, ba za ta taɓa barin Middle East ba, saboda jinin yan Middle East take sha, dukiyar yan Middle East da su suke rayuwa. Ba za ta taɓa bari ba, dole ne za ta dawo faɗa. To sai dai faɗan da za a dawo ne nan ma yanda aka yi wannan, bi iznillah mu ne da nasara. Kuma kun san ƙasar mamaya alƙawarin nan sai ya cika akan ta. To za a je hutu ne a dawo, yanda kowa zai ƙara shirin da ya ƙara yi, kuma duk wasu buƙatu da wasu abubuwa da yarjejeniya a wancan ƙwaya 10 da wannan da aka ɗora mata, takunkumi da aka ɗora mata, da maganar nukiliyanta, da maganar missile ɗinta, kun san wannan already daman Jamhuriyar Musulunci ta ce babu shi a ciki, yanzu ba wanda isa ya dakatar da ita. Da kuma yanci da bakin ruwan Hormuz, yanci kai wanda da kowa zuwa yake wuce ba wani haraji da wani abu da ake yi, yanzu babu wannan, cikakken iko yana hannun Jamhuriyar Musulunci, wanda sai riga sun yadda a cikin goman nan. To dai yanzu gashi ana so a tsagaita. Ku kun san cewa da ƙasar America da wa'annan munafukan da kuma wa'annan ƙasar mamayan, kun tabbatar da cewa ba dan sun ji matsa ba, Ba dan su suke shan wahala ba, da a ce su suke samun riba, na rantsa da Allah ba za su taɓa kawo wannan abubuwan ba. Shi yasa a rayuwa ka tsaya wa kanka, kuma ka tsaya da addu'a, kuma kar ka dogara da wani da sunan zai kare ka. Ka tashi da kanka, ka tsaya wa kanka. Yau dai gashi nan ta zama zakaran gwadin dafi, kuma ta zama ita take sa doka, kuma dole ake bi. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Wayanda ba sa gane ba. Wai ka gane maganar nan da kai akan dan gidan yan ya ke sa wasan baba masa?
Buhari.
Yawwa.
Yusuf.
Yusuf. Wai mutane ga su me suke cewa? Wai da Allah da daga sai wajen kalaman da aka kai.
Janye kalamai, to ba gwara kalaman farkon ba. To mutane ko shi yasa yan siyasa suke zuwa su raina ma dan arewa Saboda ba mu da tunani.
Ta manipulation din hankalin mutane.
Yanzu akwai wani wannan dan gudun hijira, wani Ali Suwaga. Saboda jaki ne shi, har da shi wai aka fe ni wai ka zaka ni ban taba wato ko idan aka ce ma mutum jaki ne, shi jaki jaki ne.
Eh, ba a taɓa canza jaki su.
A gidan uwarka Buhari ya fara janyo titin jirgin ƙasa.
Wato jama'a, shi yasa muke gaya muku cewa ko ba kowa ne dan gwagwarmaya ba, ba kowa ne yake amsa sunansa dan gwagwarmaya ba, dan akwai wanda suke sa riga gwagwarmayar kuma ba su san me ake nufi da gwagwarmayar ba. Yanzu Aminu J Town, daga kalmar ka ta farko, don uwarka, daga kalmar ka ta farko ka rusa gwagwarmayar ka da ka daɗe kana ya arewacin Najeriya. Ai tun da kace wannan dan gudun hijiran, wallahi ka rusa gwagwarmayar ka. Kalmar gudun hijira kaɗai da ka kama a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, wallahi ka rusa gwagwarmayar ka da kake ta ikirarin kana yi, kana fighting akan talakawa, ka rusa ta. Ka koma maulanka don uwarka, ko kuma da neman taimakonka da kuma zuwa da kuma bin gidajen marasa lafiya, kana samu kana ciyar da iyalanka, amma ka ce riga gwagwarmaya. Ai kalmar gudun hijira kaɗai da ka kira a matsayinka na ƙoƙarin yadda zaka hana gudun hijiran, ko kuma idan ka ga an ce maka wannan ɗan gudun hijira ne, ka san yadda zaka yi ka taimake shi, ko kuma ka ɗan sa masa sauƙi saboda irin pressure da take kansa da irin masifar da take kansa, ya ɗan sauka ƙasa. A'a, kai kuma da ka zo ya kace wannan ɗan gudun hijiran. Shi yasa muke gaya muku cewa duk wa'annan masu gwagwarmayar, na rantse da girman Allah, a cikin mutum 10 a iri irinsu, a cikin mutum 10 waɗanda suke da uwa da uba da gari suke cikin iyayensu, a cikin mutum 10, na rantse muku da girman Allah, mutum biyu ne masu gwagwarmaya na gaskiya. Amma a ciki banda wa'annan duk ƴan neman kuɗi ne, duk ƴan neman kuɗi ne. Tabbas ni ɗan gudun hijira ne don uwarka, kuma ina alfahari da gudun hijira. An kashe iyayena, an tashi garinmu, da ƙafata na shigo ƙasar Saudiya. Kafin ma na zauna a Saudiya, na zauna a ƙasashe sun fi 10, amma kuma haka nake fighting a daina gudun hijiran, a daina hijiran. Hijiran ba wai ta neman kuɗi don uwarka wanda ka saba zuwa ka gudu daga Jos, ka gudu daga Maiduguri, ka gudu Jos, ka koma Kaduna, ka koma Abuja ba, wanda kake yawon ka a cikin gida Najeriya, ba irin wannan ba. Idan ka ji ta ma zafi, gudun hijira na mutuwa wanda Annabi yayi, ya guda ya je ya koma Madina, wanda kuma daga baya zo ya kafa addinin musulunci, irin shi muka yi mai lasik din. Amma da yake kai daƙiƙi ne, ana ƙoƙarin yadda za a yi a hana gudun hijiran, kai kuma kana kiran wani ɗan gudun hijira. Ban taɓa tanin kai wawa daƙiƙi ba ne, ban taɓa sanin cewa kai gidahumi ba ne don uwarka, sai da ka kawo kalmar gudun hijira. Da ka sani ma da ka yi shiru a bakinka, da ka sani ma da ka yi shiru a bakinka. To don uwarka, shi ɗan gudun hijira shi da kanshi yake ɗaura kanshi gudun hijira? Don uwarka, yau da an kashe uwarka ko an kashe ubanka ko an tashi garinku, ka isa kalli ɗan gudun hijira ido da ido ka ce mai ɗan gudun hijira? Ka isa? Ka isa? Idan kana jin zafin irin abin da mu muke ji, don uwarka, ni ɗan gudun hijira ne. Amma dalilin gudun hijira zuwa na yi wata ƙasa, na ga ana gani ma ne ana yakar wata ƙasa, Palestine, lokacin ina tsakiyar ɗan gudun hijiran. Amma saboda na san irin zafin da suke ji da yadda ake kashe musu ƴan uwa ya same ni, da yadda ake tayar musu, ake zuwa ake garkuwa da iyalansu da yaransu, duk na gani. Amma saboda haka, saboda zunzurutun tausayi, Palestine farare ne, Larabawa ne, ba kalata ba ne, amma saboda ina jin abin da ya same ni, yasa na bar ƙasata, na gudu, na gudu na bar ƙasata. Saboda dalilin wannan na dinga sa al'umma suka dinga yi musu addu'a. Yau dalilin Falastin duniya ta sanni, ba don komai ba ne, kuma saboda dai irin abin da ya same ni bai ma kai nasin ba, bai ma kai nasin ba, ko kuma in ce ma kwatankwacin nasin ne, amma na mai da hankali na kansu. Amma a haka yau duniya ta riga ta san dalilin wannan abin. To ka san ko da a ce yau ya shafe ka, wallahi ba za ka kira ni dan gudun hijira ba. Ba za ka kira ni dan gudun hijira a matsayinka wanda kake fighting akan cewa a daina kashe-kashe ba, wanda kake tunanin cewa ta'addanci ƙarya ne, wanda kake tunanin cewa ai kai kana so ka kawo sauyi a arewacin Najeriya ne. Shi yasa muke gaya muku cewa wa'annan ƴan neman kuɗi ne jama'a. Kuma tun da ka shiga hanya ta, na rantse da girman Allah sai na maka sintir, sai na maka tsirara don uwarka, sai na hana ka fitowa media. Na rantse da Allah ina da evidence a kanka, kuma na dawo kanka don uwarka, kuma yanzu ne zan fara bayani a kanka. Ni dan gudun hijira ne, kuma ina alfahari da gudun hijira. Na rantse da girman Allah, ba dan rashin garinmu da rashin iyayena da ne a gudun hijira ba ko sai in ce ni gudun hijira kawai ci gaba ta tawo min. Ci.
Ci gaba ta jawo min. Na iya yawon duniya, na san duniya, na san na yi aikin hajji, na yi umara, kuma na zauna a ƙasashe da yawa, kuma na san me illar tsaro, me illar shugabanni. Kaga na fika, amma kai ga kanan kullun cewa kake an tayar da gari kaza, muna fama da Boko Haram, muna fama da kaza. Yan Boko Haram ɗinan da yan kidnapping ɗin da yan sanda ɗin nan da wayan da garuruwan da kake gani ana tashen su suna zuwa suna bara ko kuma suna taruwa a wani gurin fa, su ne yan gudun hijira, wanda kai kuma kana yaƙi akan su ne don uwarka. Kana yaƙi a kansu ne. To wannan kalmar da kai kaɗai ka zubar da gwagwarmayar ka dan uwarka. Shi yasa muke gaya ma ritayar ka ta zo. Na rantse da Allah, ritayar ka ta zo. Tun da ka shiga hanyar mu, za mu nuna duniya cewa kai dan kwangila ne, ko kuma in ce kai dan neman kuɗi ne. Kana zuwa wajen waɗanda suke samu gudun hijira, waɗanda suke bulkan namu, kana zuwa ta bayan fage kana ɗiban kuɗi a wajen su don uwar, kuma kana kiran mu yan gudun hijira. Zaka ci uwarka. Da ka san me kalmar gudun hijira, ba za ka ce mun ba wallahi. Dan shegiya, ka shigo hanyar mu kenan. Na dawo kanka, na dawo arewacin Najeriya saboda iri-irin ku kuna nan da yawa. Don uwarku za mu target ɗinku, za mu nuna muku cewa, za mu nuna duniya cewa asalin su waye ku, dan shege. Aminu J Town, yau zan fara feɗe maka biri har wutsiyarsa don gutsun uwarka. Wannan lulluɓe mutanen da kake kana nuna mutane cewa kai nagari ne ko kuma kai mutumin kirki ne, don uwarka ya zo ƙarshe daga yau. Ka zo ka dinga kafe mana 'yan siyasa kullum kana cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza ne, kuma don uwarka kana bin ofis ofis ɗinsu suna karɓan kuɗi. Yanzu ka duba wannan bidiyon, waye anan dan uwarka? Waye anan dan gutsun uwarka nake gaya maka? Amma a bayan fage sai ka dinga nuna mana cewa kaman baka tare da su, nan kuma dan uwarka kuna bin ofis ɗinsu kuna karɓan kuɗaɗe, kuna cewa wai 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 ku ƴan gwagwarmaya ne, kuna gwagwarmaya akan talakawa ne. Duk uban da suke bin Aminu J Town, na rantse da girman Allah, to ba su san wa suke bi ba. Saboda idan kana neman munafiki, idan kana neman alguggumi, idan kana neman mai harce biyu, mai harce biyu, to don uwarsa ku nema Aminu J Town. Yanzu gashi nan da shi da Matawalle da kuma Abba Gida Gida. To ni na rantse da girman Allah, ba ma wai Matawallen da nake masa kallon dan ta'adda ba sama da shekara da shekaru, duniya ta tabbatar, gidajen jaridu sun tabbatar, wanda da hannunsa da sa hannunsa da komai ake kashe danginsa da garinsa. Ba ma shi Matawallen ba, wanda evidence ya fito a kansa, dan uwarka ba ma shi ba, bai kai ma in gansa a hanya ko kuma in kalle shi barantana je ofis ɗinsa ba. Uwa uba ka zo kan Abba Gida Gida, wanda shekaran jiya jiyan nan yayi budulci, ya bar Kwankwasiya shekaran jiya jiyan nan. Wallahi ko shi bai isa daga kai in kalle sa ba, barantana ko Matawalle, barantana ko Matawalle ko Abba Gida Gida, maci amana, maci amana, lumbu lumbu tar kaikayi, lumbu lumbu tar kaikayi, wanda ba wanda suke sakawa da budulci sai wanda ya taimake su, ba wanda suke bai da mutumin kirki sai wanda ya agaje su. To ko shi da ya budirce kwanan nan, wallahi bai kai in kalle shi ba, barantana Matawalle. Amma kai da yake dan uwarka, da yake kai dan uwarka munafiki ne, a baki kana tare da talakawa, kana bin maradan talakawa, ko kuma kana fighting, kana yaki da azzalumai, don uwarka kuma a office office, a office office da gidajen su ma kake bi ake ware maka. Kana tunanin ba mu san. Shi yasa nake ce maka kai ka sani, ni na sani. Kai ka san wane ne ni, ni na san wane ne kai. Duk abin da kake yi raga maka muke yi, raga maka muke yi don uwarka, raga maka muke yi. To yanzu tun da ka zugo jan layi, don uwarka sai mun daga ka sama mun tima ka, dan shegiya kawai, dan maula, dan maula kawai. Wai kai ne da Matawalle, kai ne da Abba Gida Gida, kai ne da Nuhu Ribadu, kai ne da Shehu Buba, duk wani azzalimi na arewacin Najeriya, duk wani azzalimi na arewacin Najeriya, na rantsa da Allah sai na kawo hoton shi da Aminu J Town. Duk wanda ka san da cewa azzalimi ne, wanda duniya ta tabbatar da cewa macuci ne, madamfari ne, dan bindiga ne, dan kidnapping ne, dan Boko Haram ne, duk wani macuci, duk wani barawo, duk wani wanda da sa hannun shi ake kashe danginsa da ƴan uwansa, wallahi akwai hotonsa da Aminu J Town. Don uwarka me ya kai ka ofis ɗinsu? Me ya kai ka ofis ofis ɗinsu? Shi yasa nake gaya maka a tafin hannuna kake, don uwarka kawai raga maka muka yi. Abubuwan furejar duniyar nan da ta samu a gaba, muka juya hankalinmu kan Middle East, yasa muka rabu da kai. Amma kai ka san don uwarka idan fighting da jajircewa ne akan gwagwarmaya, na rantse da girman Allah kai ka san su waye mu, mun san su waye kai. Ka ba a hankali. Amma tun da ka shigo jan layi, don uwarka za mu ɗaga ka sama mu nuna duniya cewa kai munafiki ne. Ka shigo hannunmu, za mu ci uwarka ne. Nan gaba ka sake fitowa ka kafa wani ɗan siyasa, ko kuma ka ce ka kawo ni ka ce wai mutumin banza ne, da kai da shi ɗin da wanda ka kafe ɗin, sai mun ci uwarka, sai mun ci uwarku don uwarka. In gaya ma gaskiya, kai dan shegiya, har ka isa ba ka zo ka dinga cika mutane baki, kai da kake da kashi a gindinka, kai da kake da kashi a gindinka. Ko dan mun rabu da kai kawai abubuwa sun zo sun ɗauke mana hankali, har kai ne zaka zo ka dinga kafe mana. Duk wani mugu da ka sani a arewacin Najeriya ina da hotonsa da Aminu J Town. Dan uwarka me ya kai ka idan ba maula ka je yi ba? Amma mu fa Na rantse da girman Allah, in kai macuci ne, kallo ma baka ishe mu ba, kuma dole mu yaƙi a kanka. A hakan ne kake zuwa kana cewa wane ya cuci kansa, wane ya cuci kansa. A hakan ne kake zuwa kake cewa yan siyasa kaza, yan siyasa kaza. Shege, sai ka koma bayan fage ka ce ai muna nan muna muku kaza, muna muku kaza, mi hoto da wannan, mi hoto da wannan. Zaka ci uwarka, ka tsallake jallayi, ka tsallake jallayi. Na rantse da girman Allah, in ba ma wawa da kiki gara ba, wai kai ne har kake magana akan yan gudun hijira? Kai ne kake magana ma wai akan yan gudun hijira? Kai ne kake magana akan su? In ma ba wawa ba gara, wawa gara, baka ma san me kake yi ba, baka ma san me kake yi ba. Da ka san me kake yi, da ba za ka faɗa ba. Amma za ka tara, ina da bidiyoyinka sama da guda 20 da hotunanka. Na rantse da Allah na dinga sakarwa duniya, sai na maka tsirara, sai na maka tsirara. Kai yanzu kai irin abin da ma kai mana, sai ma kai ne zaka dinga magana akan yan gudun hijira. To don uwarka, in dai a wannan gwagwarmaya irin taka ce, irin gwagwarmaya irin taka ce ta yanda ba za ku yi ku kawo, ba za ku san yanda za ku yi ku kawo mana gyara, ko kuma ku wayar wa mutane kai, ko kuma ku nuna wa waɗanda suke zaluntar mu ƙarshen su ba, wallahi Aminu, sai ka yi gudun hijira. In dai a wannan Najeriya, a wannan arewacin Najeriya nake kallo ne ko, na rantse da Allah, abin da ya same ni ba fata nake yi maka ba, amma tun da ka ambaci gudun hijira, wallahi sai ka yi gudun hijira da kafarka, sai ka bar arewacin Najeriya. Ai gashi nan muna kallo, da ba yankin mu ba ne kadai Maiduguri ake yi. Don uwarka, yanzu ina ne ba a yi? Kuma hakan kake fatin har kake gadara wai dan gudun hijiran nan zaka ci uwar. Wato Aminu J Town, ta dalilin haukanka da daƙiƙancinka da kuma wawancinka dan shegiya, ta dalilin ka fa yau kai da kanka kasa aka kama sunan annabinmu aka zaga. Kai da kanka, kai ne silar zagin annabinmu yau da aka yi, kai ne sila. Da a ce ba kai wannan bidiyoyin ba, na rantsi da Allah da wannan faston ba zai kama sunan annabin mai zaga ba. Amma da yake kai wawa ne da kiki ne, yau ta sanadiyar ka an kama sunan annabin mu an zaga, amma ko a jikinka. Amma mutane da yawa cewa suke yi a kama wannan, a masa kaza, a masa kaza, sannan ba ku san meye dalilin zagin nasa ba. Don uwarka, idan zagin Kiristoci ne a arewacin Najeriya, na rantse da girman Allah, Aminu J Town, baka kai ni ba. Su Fasto Muhammad Muhammad, su wannan dan bakin dan mai gajeren nan mai katan kan nan, ba wanda ba na kawo bidiyon su ina maida musu raddi, ina zagin su. Har cewa na ido na idan Fasto Muhammad Muhammad sai na sare masa wuya dan uwarka a baya. Amma daga baya da nazo na gane fa, ni da kaina nace na janye kalamai na, ba zan ƙara yi ba. Tun daga wannan lokacin ban taba ganin na zagi Kirista ko kuma na yi wani aibata su ba. Amma da yake kai dan shegiya ne, baka da aiki sai kullu masifa a arewacin Najeriya, baka da aiki sai hada masifa, baka da aiki sai hada wannan addinin da wannan dan siyasan, ka koma gun wannan, ka koma gun wannan. Yau dalilin kazamin bakin ga sai da ka jawo aka kama sunan annabin mu aka zaga, aka zaga. Wanda tun yasa nake ce maka kai kifin rijiya ne. Daga Najeriya sai Najeriya, baka san ko ina a duniya ba, baka taba zuwa wata ƙasa kayi rayuwa ba, ko Nijar baka taba tafiya ba. Yau da kana fita wasu ƙasashen, dan uwarka, wannan rikicin Boko Haram din, da wannan rikicin kabilancin da yake damun mu, da wannan rikicin yan bindiga din, da wannan rikicin Lakurawan da aka zo aka tirsasa mana shi a arewacin Najeriya, na rantse da Allah da ba za ka zargi yan bindiga ba, kuma ba za ka zargi, ba za ka rikicin kabilanci, ba za ka zargi Kiristoci ba, kuma ba za ka zargi Musulmi ba, kuma ba za ka zargi yan Boko Haram ba, kuma ba za ka zargi Lakurawa ba. Inda ka kai dan yawon duniya, ka san meye mulki, ka san me ake kira da mulki, wallahi duk shugabanninka za ka zarga, duk shugabanninka za ka zarga. Idan yan bindiga mutum 100 suka kashe, wallahi shugabanninka su suka kashe su. Amma da yake kai daga Najeriya sai Najeriya, daga Najeriya sai Najeriya, baka san ko ina ba. A'a, kai kawai gani kake ai Kiristan su ne kaza, Kiristan su ne kaza, a'a, Boko Haram sun yi kaza. Ba za ka taba daura laifin akan gwamnatin ka ba. Yau da duk abin da muke yi akan gwamnatin muke daurawa, da tuni wannan rikicin babu, wannan rikicin kabilancin babu. Wai jama'a, kai dan uwar, ka san me ake nufi da gwamnati? Ka san me ake nufi da gwamnati? Ubangiji Allah kai ka ƙasashen da ba Najeriya ba, ka je ka ga yadda ake mulki, yadda ake shugabanci. Ka je ka ga yadda idan kai kuskure minti 5 ba za ka yi ba sai an kano ka, ko mun dokan jeji. Amma da uwarka, da yake kai jahili ne, kifin rijiya ne, wawa ne, don uwarka, daga Najeriya sai Najeriya, ko Nijar baka taɓa fita ba. Yau ka jawo dalilinka an kama sunan annabin mu an zaga, wa iyazu billahi. Wallahi jama'a, ba zan iya sa muku bidiyon ba, ba zan iya sa muku bidiyon ba, amma kuna ganin bidiyon yana trending. Kowa ce yake yi a kama wannan, a kama wannan, a kama shi filin a hukunta shi, daidai ne. Amma meye dalilin zagin nasa? Sannan wani wawa ne yasa yayi zagin? Inda bai yi ba zai yi? Inda bai yi ba zai yi? Ina kai ina su? Rikicin Najeriya waye bai taba ba? Inda ka san me ake mulki ma, za ma ka kalli wannan rikici, za ka kalle su ka ce su ne da laifi ko mu ne da laifi. Ka isa? Ka san me ake nufi da mulki? Amma da yake kai wawa ne, kullun kana gindin yan siyasan, je su yi abin da suka yi. Idan ka zo bayan fage ka ce yan bindiga ne, ka ce Kiristoci ne, ka ce waye ne, duk wanda ka tabbatar da cewa ba ya ga maka, to shi za a kafe. Daga ya ga maka sai ka koma gefe kai shiru. Yanzu ga dan gidan Buhari nan da ka zo ka sirfa masa asar, da ya yaga maka sai ka zo kana yabansa, kana tunanin ba mu san ka bane? Eh, dan uwarka.
Dalilin ƙazamin bakin ka, ɗan shegiya, ɗan tsinanniya, yau ka dawo ana su kiran sunan annabin mu ana zaga. Dalilin ƙazamin bakin ka, wawa wanda baka san meye siyasar duniya ba, baka san meye wayewa ba, baka san meye mulki ba, baka san meye ba, kawai kana nan ka kafa kyamara, ka kafa wannan, ka zagi wannan, ka zagi wannan. Yau dalilin zage zagen ka sa an zagi annabi. Dan shegiya, ido na ma idan ka ba sai na ci uwarka ba. Shege, ga dalilin ga wanda ya sa nan, amma kuma ku kuna kallon wanda ya abin. Ai idan bera da sata, daddawa da laifi. Wallahi mun sa kafar wando ɗaya da kai dan uwarka. Evidence ɗinka na dinga kawo shi kenan. Shege, ka zo kana rufe wa mutane fuska, kana fuskar kai mutumin kirki ne, amma ta ko ina kai baka ma san me kake.